A balaga za mu tashi daga shafi na 20 da nawa? Da 26 ko? Kun ga wurin? A littafinmu na balaga za mu tashi daga shafi na 26 haka? Ko wurin ku ya bambanta? Oh, shafin da bambanci ko? To, almuhim da za mu tashi daga misali na 32. Wannan haka ne? Ad-dunya kalminjali istiwa'uha fi iwijajiha. To, ad-dunya, ita duniyan nan da kuke gani, kalminjali, tamkar lauje take. Kalminjal, alminjal lauje. Duniyan nan kamar lauje take. Me yake faruwa? Istiwa'uha, ai daidaituwanta da zamanto za ta maka aiki, shine fi iwijajiha, cikin wannan karkatar ne ai. Duk wani wanda ya ce shi ba ya son karkataccen abu, ba ya son karkataccen lauje, to ba zai yanka ciyawa ba kenan. Kun gane? Na ga wannan gaskiya ce, ba wajen Indiya. To duniyar ma haka take. In dai kana son ka fa'idan da duniyar, dole haka dai a karkacin haka take, ita ba miƙi take ba. To amma mu abin da ya dame mu a nan shine sai mu san wani wajhu wani nau'i ne na me na at-tashbih a nan. Tashbihi ne balighi, tashbihi ne mursali, muakkadi, mujmali, wane ne? Amma a farkon fari abin da za mu yi shine sai mu fidda al-mushabbahu da al-mushabbahu bihi, mu duba mu ga akwai adatu, mu duba mu ga akwai wajhin shaba. Nan da aka ce ad-dunya kalminjali, ina ne al-mushabbahu, ina ne al-mushabbahu bihi? Duniya ita ce al-mushabbahu, minjal shine me? Akwai adatu tashbih? Akwai adatu tashbih. Akwai wajhin shaba? Muna gani al-istiwa wal iwijaj. An gane? Na ganan ne wajen shaba. To tashbihin da ya hada da aka samar da adatu tashbih cikinsa, aka samar da wajen shaba a cikinsa, wani nau'i ne na tashbihi? Na'am. Mursalun mufassalun. To yayi kyau. Sai abin nan misali na 33, shi kuma yana cewa alhimyatu min al'anami kalhimyati min at'am. Alhimya wato abin nan neman kariya. Kare kanka yadda abin nan, kare kanka daga sauran halitta, abokanka, jama'a, mutane da sauransu. Domin kada ka yi wani abu ko mu'amala za a cutar da kai, kamar yadda za a kare kai ne daga abinci. Ba da za ka yi ka zo ka sha ruɓaɓɓen kunu ko wani ruɓaɓɓen nono bai bata maka ciki ba. Saboda haka himiya shine kada ka sha nono sai kyakkyawa, domin zai bata maka ciki, ko ba haka ba? Kada ka je ka yi ta kwaɓe-kwaɓe, ka haɗa tuwon miyan kuka da miyan alayyahu da miyan wane ne ka sa, kuma ya ɗauki lokaci. In ka ci dole ciki ya kumbura. Saboda kana bukatan himiya. Kana bukatan kamar wani abu mai kama da rigakafi ko rigakafi, alhimiya wani abu ne mai kama da rigakafi, prevention. Mutanen Ingilishi suna cewa prevention is better than cure. Rigakafi ya fi magani. Ta alhimyatu min al'anami kalhimyati min at-ta'am. Ina ne almushabbahu da almushabbahu bihi? Sannan akwai wajen shaba, akwai alatu tashbih a cikin wannan. Bismillah. Na'am, Binyamin.
Na'am. Shine al-mushabbahu. Kalhimyati min at-ta'am, wato alhimyatu, ko mu ce dai alhimyatu min al-anam al-mushabbahu, sannan alhimyatu min at-ta'ami al-mushabbahu bihi. Akwai adatu tashbih kaf, akwai waje shaba, babu waje shaba. Idan ya zamanto babu waje shaba, me wani nau'i ne na tashbihi a nan? To at-tashbihu al-mujmalu. Wadi? Al-mursal ko? Na'am. Mursalun mujmal. Akwai kuma babu waje shaba. Al-ma'arri, babban mawaƙi da aka sani, ya ce faka anni ma qultu wal laylu tiflun wa shababu zalma'i fi unfuwani lailati hazihi urusun min az-zinji 'alayha qala'idun min jumani هرب النوم عن جفوني فيها هرب الأمن عن فؤاد الجبان. Ta Ma'arri ya ce faka anni ma qultu wal laylu tiflun, ka ce ni ɗin nan game da abin da na ce wal laylu tiflun, alhali dire yana farko farkonsa, yana ɗan jaririnsa, yana ɗan ƙaraminsa. Sannan wa shababu zalma'i, sannan kuma wato yarantar duhu nan ma fi unfuwani, suna cikin farko-farkonsu. Ka ce ni abin da na ce dare na farko-farkonsa, sannan kuma shababu zalma, wato abin nan, ko mu ce farko-farkon duhu, shabab shi ma na nufin farko-farkon duhu, fi unfuwani, a farkon farinsa unfuwani. Saboda haka lailati hadhihi, wannan dare nawa, dare da larabci musamman guda ɗaya yana ɗaukan mace, lailati hadhihi, daren wannan, daren nan nawa, arusun, wata amarya ce, min zinji, wata amarya ce bakar fata amma kyakkyawa. Azinci mai bakar, mai launi, mai bakin launi. Alaiha qala'idun min jumani, wadda amarya ce baka, wato daren kenan, ya sifanta ta da dare, ko wannan daren ya sifanta ta da amarya, amma dai yana jin daɗin daren, shi yasa ya ce arusun, arusun min zinji alaiha, kuma ita amaryar tana cike da ado tare da ita ko a kanta, ma'ana a wuyanta akwai qala'idu, akwai abubuwan wuya, akwai wuya, abin nan, abin wuya, min jumani, na daga lu'ulu'u. An gane? Saboda haka haraman naumu min an jufuni fiha, ai fi hazihi al-laila, hadin nan damirun aidan ila al-laila, a wannan dare haraban naumu an jufuni, bacci ya gudu ya bar idanuna, ban yi bacci ba saboda ina cikin hali na farin ciki. Ga misali, ga kamanta wannan yadda bacci ya gudu ya bar idanuna, ya gudu ne irin harabal amni an fu'adil jabani, kamar yadda kwanciyar hankali ke gudu ya bar zuciyar rago. An fahimta? Kaga rago ai babu magana kwanciyar hankali cikin ransa. Yadda rago babu kwanciyar hankali a cikin zuciyarsa ke gudu ya bar zuciyarsa, ni ma haka bacci a wannan dare ya gudu ya bar idanuna, jufuni. Kun gane? To sai mu duba cikin wannan batutuka guda uku, ina mushabbah, al-mushabbahu da mushabbahu bihi da al-mushabbahu bihi da wajhu shaba da.
Da adatu tashbih don mu fidda nau'ukan tashbihi cikin waɗannan baituttuka. In kuma karatun ya muku yawa, sai mu bari mu tashi a faka'an ne ɗin a wannan baituttuka. Musamman mun tsawaita a nawu ɗin nan ko? Minti nawa ya rage mana?
Ne za a tsaya nan ɗin ya yi malami sai a sami tambaya.
Ta. Ina ga da yake baituttuka ne guda uku, sai a je a yi nazarin yadda za a fidda abin nan ɗin ko? A darasi mai zuwa. Musamman kuma za mu yi ƙoƙari mu taƙaita nawunmu kar mu abin nan. Ta, bismillah. Akwai tambayoyi?
Bambanci tsakanin masdar
Na'am.
masdar
Masdari da me? Bambanci tsakanin masdari da me?
Kamar illa kalila ɗin nan aka ce mansubi ne.
Bai kalila ba masdar ba ne, kalil.
Bambanci
A'a. Yanzu kana tambayan bambanci tsakanin masdari da me?
shi wannan mansub
Tambayan bata dace ba. Shi wannan qalil ai ismi ne. An fahimta? Masdari kuma ana so a ce maka asalin kalma. Asalin kalma. Tushen kalma shine ma'ana masdari. Kamar yanzu qalla ya qillu qillatan, alqillatu. Alqillatu shine masdari na lafazin qalla ya qillu. Ko qala yaqulu masdarinsa qawalan asalinsa, amma ya koma qawlan saboda dalili na tasrifi. Saboda haka shi wannan ai mustasna ne, illa qalilan mustasna. In illa ya zo ana kiransa illa adatul istisna, yana bukatan almustasna da almustasna min. An toge mustasna abin da aka toge, almustasna minhu abin da aka toge daga wurin wannan. Kamar ka ce ja'ar rijalu illa muhammadan, mazaje sun zo illa muhammadan. Muhammadan shine mustasna minhu, ar-rijal sune muhammadan shine al-mustasna, rijalun shine al-mustasna minhu. Mazaje sun zo, amma yanzu ka ce ka toge banda Muhammad shi bai zo ba. Saboda ka duba wa tazunnuna in labistum illa qalilan, wato in labistum ba ku zanna ba a muddoji da a muddoji lokuta sai dan ƙaramin lokaci. Saboda haka qalilan ya zamanto mustasna minhu. Kuma shi mustasna minhu a irin wannan idan jumlan ta zamanto ijabiya ce, za a ɗaure shi ya zamanto mansubi. Za ka ce ja'ar rijalu sai ka ce illa muhammadan, ba za ka ce illa muhammadun ba. Aka ce ma wannan qalilu. Amma ya zo bisa korewa, to nan kuma mustasna zai zamanto marfu'i. Ni dai na maka bayani. Zahirin tambayar da kai tambaya ce wanda kamar baka fahimci inda aka fuskanta ba, amma dai alal akalli yanzu dai ka ji bayanin da na yi. Na.
Ni aka matsala kamar a wannan ɗin, ana iya samu inda shi mustasna minhu ya iya zantowa da za su iya kasance mansubi, wani lokaci kuma ya zama marfu'i.
Shi ba almustasna minhu ba dai almustasna.
Al-mustasna.
Shi ne ƙwarai da gaske, ai shi ne na gaya maka. Wani lokaci yakan zo mansubi, wani lokaci ya zo marfu'i. Gwargwadon yadda maganar take. Tana nan manfiya ce ko ijabiya.
Ta'arifi nan game da namu game da yadda su wannan Ibn Hisham ya ambata
Al'alamu Shamtari, al'alamu Shantari da su Ibn Hisham da shi Ibn Malik da ɗansa.
Akwai ayar da aka ambata wadda da ake yi.
A suratul Baqara ba, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nas wa ma unzila al-malakani Babil Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhu wa ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'izni wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu.
A ranar ya ce
Alimu ɗin nan shine fi'ili zanna wa akhawatuha alima. Menene tambayar ka akan wannan? Na'am.
Wakilai da
A'a, su wayannan ai ba alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min wannan jumlan ne zaka ce. Ita ce jumla ce wanda zaka ce, sai ka ce jumlar saddat masadda maf'ulai alfi'l ko maf'ulai zanna wa akhawati, haka in ka zo lirabi ka ce aljumlatu saddat masadda, kamar da ake cewa na'ibul fa'il sadda masaddal fa'il ko? Na'am. Na'am.
Biyan sallan.
Biyan sallar magariba?
Magariba an samu raka'a ɗaya. Mun tashi mun ci karatu a raka'a na sallah.
Kana tambaya kan wanda ya samu raka'a ɗaya a sallar magariba da liman, in ya tashi wani irin biya zai yi? Akwai hanyoyi guda uku. Akwai masabar jumhur, akwai masabar malikiya, akwai masabar Hanafiya. Su masabar malikiya masu cewa qabal qawlu wa banal fi'l suna da masabar su daban wurin biya. Masabar jamhur wanda suke ɗaukan wama wajadtum wama fa ma wajadtum fa atimmu, su suna da hanyar su da suke da za su biya wannan, da kuma Hanafiya da suke ɗaukan wama fatakum faqdu. Saboda haka in ka ɗauki masabar jamhur yanzu za ka yi gini kenan. Ka zo ka tarar da liman a raka'ar ƙarshe, raka'ar ƙarshe ɗin sannan Fatiha kawai ya karanta. Kai yanzu sai ka ɗauka ita ce raka'ar ka ta farko. In ka tashi sai karanta Fatiha da sura, sai ka zauna don ka yi raka'a biyu. In ka sake tashi sai ka karanta Fatiha kawai a ɓoye. Ka gane? Wannan shi ita ce masabar jumhur, na nufin Shafi'iyya da Hanabila da Zahiriyya. An gane? Su kuma masabar qada, masabar Hanafiya, yanzu ka zo ka tarar da liman a raka'ar ƙarshe. An fahimta? Saboda haka akwai raka'o'i biyu kenan a kanka wanda za ka biya su. In ka tashi sai ka kawo Fatiha da sura a bayyane ka zauna. Ka sake tashi ka karanta Fatiha da sura a bayyane. Su ma malikiya nan ba za su bambanta da Hanabila ba, don dama su sun ce wa qabal qawla, duk abin da yake na karatu biya za ka yi, amma wa banal fila, amma a aiki gini za ka yi. Saboda haka in ka tashi a malikance ma sai karanta Fatiha da sura sai ka zauna, ka sake tashi ka karanta Fatiha da sura har yanzu. Ka fahimci abin? Eh, a bayyane ai dama wa qabal qawla su za su biya karatu, zaka biya karatu. Jumhur su ne wanda za su ce bana albina alqawl wal fi'l duka, ai qabal qawla wa bana al fi'la wa bana al qawla. Yawa. Su kuma wurin Hanafiya qabal qawla wa qabal fi'la. A wurin malikiya qabal qawla wa bana al fi'la. Khalas?
Ne matsayin malam?
Na'am.
Nace menene zaɓin?
Ani na ga Ina ga masabar jamhur ta fi ƙarfi bina'i. Wa ma fatakum fa atimmu, riwayar ta fi ƙarfi. An fahimta? Mai ƙarfi na biyu shine na masabar Hanafiya, don su akwai ruwayar faqdu. Malikiya wannan tafasilin nasu bai da kai, bai da gindi, bai da ba wani hujja a ciki wanda har da za su bambanta tsakanin ƙaulu da filu a nan. Su sun zamanto jemage, ba can ba, ba nan ba, sun ɗauki wani ɓangare a nan, suka ɗauki wani ɓangare a nan, kuma babu hujja. Kuma addini ai ba a masa haka. To, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.